علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ɗaukacin da musulmi kalara a wannan wuri, haraba Sabana, haraba Angoro Goran da Bawon a birnin Sokoto. A wannan yini na yau, yini na 19 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 20 ga watan huɗu, shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya amince muna halarta wannan wani sai kamar da muka saba bayan sallar isha'i da ashama cikin kwanakin wani wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraren fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi kalara a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin karɓar da karatu na mu zai gudana a yau insha Allah. Shakali Muhammad Sani Adarawa Kwantagora da Alama Idris Abdulrahman Gashi wasu ne za su jagorance mu ga abin da za mu saurara. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare bayan wani Laraba, Laraba 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Mahaɗu a wannan masallaci na Randa Bawul a Rogo Sokoto a wannan dare domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka da abin da yake daidai, ya kuma saka da alkhairi ga dukkan masu mu a ko'ina, ya yi masu albarka, ya yi muna albarka baki ɗaya, ya saka mu dukkan masu ɗawainiya da wannan ayyuka na alkhairi. Muna cikin suratul Dur. Za mu tashi ina aya take? Ina take? Na'am, za mu tashi aya ta 28 kenan ko? Am lahum sullamun yastami'una fi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Na'am, ci gaba.
أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا والذين كفروا هم المكيدون.
Na'am, aya ta 38 kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Am lahum sullamun yastami'una fi, ko suna da wani tsani da suke sauraro magana da shi ko a cikinsa a can sama, falyati mustami'uhum, to mai sauraron nasu ya zo bi sultanin mubin, da hujja bayyananniya wadda ke nuna gaskiyan da'awan shi. Am lahul banat, koko suna da 'ya'ya mata ne, koko shi yana da 'ya'ya mata ne shi Allah, walakumul banun, ko kuma kuna da 'ya'ya maza. Wato anan Allah subhanahu wata'ala ya yi musu tambaya ne ta wawaitar da hankalinsu da nuna musu cewa wato ya san abin da suke yi mashi na rashin ladabi. Shi Allah subhanahu wata'ala yake cewa yanzu su ga su ba sa son 'ya'ya mata, amma sun jingina ma Allah 'ya'ya mata, shi mahalicci gaba ɗaya. Amma su kowannensu inda za a ce an haihon mashi ɗiya mace zai dinga jin baƙin ciki, kamar yadda Allah ya faɗa a nan gaba za mu kai gare shi a ko da yake can suratun Nahal ce.
أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون.
Na'am, abinda Allah ya faɗa a can suratul Nahl, wato Allah subhanahu wataala ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi ma ɗayansa albishir da haihuwar ɗiya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai huskarsa ta yi ta zama baƙin kirin, wa huwa kadhim, yana ta ɓacin rai, yana haɗe hushi, ya tawara min alqawm, hamma yana ɓuya cikin mutane bai son a ganshi dan kada a ce an yi mashi haihuwar ɗiya mace saboda baƙin ciki da yake ciki. A yumsikuhu ala hun, sai ya kama shawara, wai ma wannan ɗiyar da aka haifar mishi ya batta da riƙe ta a walakanci ta rayu a hannunsa cikin walakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ma ya je ya turbuɗe ta a cikin ƙasa ne. Saboda haka shawara ma yake yi, me amfanin zama da ita, ko ma a je a rufe ta cikin ƙasa kawai. To cikin wannan yanayi da suke da 'ya'ya mata, amma sai suka jingina ma Allah haihuwar ɗiya mata. Na farko sun yi mai rashin ladabi, sun ce ya haihu, alhali shi lam yalidi wa lam yulad. Na biyu sun ce ɗiya mata kuma ya haifa, alhali shi Allah amma su alhali su ba sa son ɗiya mata. Kaga kenan suna son su nuna cewa har ma sun hishi daraja shi Allah kenan. Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahman.
الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
A suratul Zukhruf haka Allah ya faɗa, ya ce wa ja'alul mala'ika, su mushrikai sun sanya mala'iku allazina hum ibadur rahman, wa'anda suke bayan Allah ne na mai rahama, tsintsar bayi da ke bautan Allah ba sa yankewa, kuma su ba maza bane, su ba mata bane.
Sai suka mai da su inasa, wai su ne ɗiyan Allah mata, wai da wata mata ya haife su, wata aljana kuma, wai cikin wasu aljannu tsadaddu da ke can wata ƙasa. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin abin da suke siffanta shi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala bai da ɗa, bai da ɗiya, bai da mata, bai da jika. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka shine yake ce musu nan, a'a, a gaishe ku, kama a ce a gaishe ku masu ƙoƙari, masu renin wayo. Am lahul banat, yanzu kenan kuna nufin shi ke da 'ya'ya mata, walakumul banun, kuko kuka ɗauke makan ku ɗiya maza, ɗiya maza. Sai Allah ya ce am tas'aluhum ajra, koko kana tambayar su lada ne, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ka zo isa musu da saƙo kana cewa sai sun biya ka ne? Fahum, saboda haka su, min magaramin, daga wannan jingar da ka ɗora musu, muskaluna, suka zan abin nauyayawa, wato ta yi musu nauyi. Halan cewa kai wannan saƙon da aka aiko ka da shi ba za ka gaya musu ba sai sun yi mi, sai sun biya. Inda abu ne wanda ya kamata a biya, ai da babu abin da ya kai shi tsada. Musulunci da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, alhuda wa dinil haq, wannan shari'a da Allah ya aiko Annabi da ita da addinin gaskiya, inda abun sayarwa ne da ba mai kuɗin sayen shi. To saboda haka Allah ya ce kada ya tambaye su ko sisi, in ya zo ya isar da saƙo kyauta, Allah shi zai biya shi. Manzo Allah ko bai tambaye su komi ba, kamar yadda ya faɗa a waccan suratu Sa'ad, qul ma as'alukum alaihi min ajrin.
ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Ka gaya musu ni fa ban tambaya ku wata jinga ko kaɗan, kuma ni ban cikin masu takallufi ɗora ma kaina abin da ba a ɗora min ba. Don haka manzo Allah bai tambaye su komi ba, bal ma shi ke ba su kuɗi don su gane addinin musulunci. Shi ke ba da dukiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ba mustad'afun, masu raunin imani, mu'allafatu qulubuhum kai, wayanda suke ana lallashin zukatansu, kamar abin da ya faɗo a ranar yaƙin Hunain da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ganima mai yawa. Bayan ya gama fatahu Makka, ya je ya cimma Hawazin, ya yaƙe su a Hunain, ya samu dukiya mai yawa, raƙumma da yawa da tumaki da awaki, ya yi ta ɗiban ɗaruruwa yana ba sabbin musulunta don ya ƙara tsaye da zukatansu ga addinin musulunci. To wanda ke haka a ce ya nemi a bashi wani abu? Manzo Allah bai tambaya ko sisi wurin isar da saƙon Allah. Don haka magana ba haka take ba kenan. Bai roƙe su wani abun duniya nasu ba akan su yi imani, bal ma shi ke bayarwa. Saboda haka rashin imanin su bai da tushe da cewa an ce su biya. Saboda haka Allah ya ce mishi am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun am indahumul ghaib.
عندهم الغيب فهم يكتبون.
To yanzu kafin mu shiga wannan aya, ita waccan aya da aka ce manzo Allah bai tambaya a biya shi, yanzu wanda shi ma ya zo wurin da'awa yana da iko ya ce wa mutane su biya shi kafin ya kira su ga musulunci? Bai yiwa. Babu wata ƙungiya ta musulunci a duniya wadda ke tallan musulunci ta ce sai an biya ta, babu ta. To wajen karantarwa fa, ya halatta wurin karantarwa mai karantarwa ya ce sai an biya shi? Zai karantar da Ƙur'ani kuma musamman zai karantar da addinin musulunci, a ce a yanka mai albashi? Malamai sun ce babu laifi wannan. Ai akwai ma wanda aka ce ya karantar da wata mata, shine mi? Shine sadakin ta ko? Kaga wannan ai an biya shi kenan, domin sadaki dole a biya shi da dukiya ko abin da dukiya ke yi. Saboda haka shi an nemi ya kawo ko bakin, wato zobe na bakin karhe, ya je bai samu ba. Manzo Allah ya ce mishi me kake da shi na Qur'ani? Ya faɗi surorin da ya haddace. Ya ce kana iya karanta su da kai? Ya ce eh. Ya ce to je ka karantar da ita, shine sadakinta. Kaga anan An yi amfani da karantar da Ƙur'ani a matsayin biyan wani dukiya. Sannan kuma hadisi ya tabbatar waya Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Abin da yafi cancanta ku an shi jinga gare shi shine littafin Allah. Sheikh Salih Usaimin a cikin tafsirinsa ya kawo wannan hadisin, wanda hadisin tabbatacce ne, da rawayar Bukhari ne. A ina ne aka yi wannan hadisin? A wajen ruƙuya. Lokacin da wasu sahabbai suka yi tafiya wata ƙasa, sai suka nemi a ɗan ba su masauki a wani ƙauye. Mutanen ƙauyen suka ƙi ba su masauki saboda ƙiyayya ta addini. To sai sahabban suka koma gehe bakin daji suka kwanta. To ana cikin daren nan sai kunama ta halbi sarkinsu mai garin. Kunama ta halbe shi. Aka yi duk dubarar da ake yi a bashi magani, kunama ta ƙi faɗuwa. Sai wani ya ba da shawara, to wayancan bakin da muka ƙi ba su masauki, mu je mu tambaye su ko suna da wani magani, ko suna da wani addu'an da za su yi mishi ya warke. Da aka zo aka tambaye su, sai ɗaya daga cikinsu ya ce lalle ni ina addu'a, amma mu ma sai an biya mu. Wai walbani walbaka ya ji malam Bahaushe. Saboda haka mu ma sai an biya mu. To nawa za a baku? Suka ce sai an ba su akuya ko tunkiya 100. To tun da mai gari ne aka ce an yadda. Ya zo ya karanta mai Fatiha sai ya warke, kunama ta faɗi. Saboda haka sai suka tashi da tumakinsu guda 100. Kaga yanzu an samu masauki kenan, an samu guzuri. Suka ce to ba za mu ci ba sai mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka koma suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ya gaya maka Fatiha ana addu'a tawada da ita? Ya ce ko raba haddani. Manzo Allah ya ce a raba shi ma. Ya ce fadribu li ma'akum sahama, a sa ni cikin rabo ni ma. Ya ce inna haqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Mafi cancanta abin da za ku anshi jinga gare shi shine littafin Allah. To wannan hadisin wanda suka ce ya halatta mai karantarwa ya anshi kuɗi sun yi hujja da wannan hadisin da wancan da ya gabata. Wayansu kuma na cewa mai karantar da Qur'ani shi dai Qur'ani kan baya halatta ya anshi ko sisi, saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yau din dai akwai wani mutum da yana karantar da wani mutum Qur'ani, sai mutumin ya bashi sanda ko baka ko kibiya cikin dai irin kayan yaƙi ma, sai ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce wannan in ka anshe shi ka anshi abun wuta. To saboda haka shi yasa malamai suka yi saɓani akan wannan wato hukunci, shin mai karantar da Qur'ani yana iya ansa wani abu ko ba zai ansa ba? Mafi inganci dai zai ansa, kuma ba matsayin an biya shi ba ne, musamman yadda ake yanzu makarantunmu na Islamiyya, ai kuɗin da ake bayawa bai isa ba ya zama albashi ga mutum ba. Yan kuɗi ne wanda bai wuce wani ɗan lalura kaɗan ba. To kuma an ba shi kuɗi mai yawa dai, malamai sun tabbatar da cewa babu laifi ya karɓa, kuma bai hana ya yi saboda Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Don haka ita dai wannan aya tana magana ne akan da'awa, wurin isar da saƙon musulunci baka cewa sai an biya ka. Allah ya sa mu dace, wallahu a'lam. Sai Allah ya ce am indahumul ghaib, koko suna da ilimin gaibu, fahum yaktubun, su suke rubuta shi, liyujadiluka bihi, dan su yi maka jayayya. Abdullahi dan Abbas ya ce am inda hum Allahul mahfuz, shin lauhul mahfuz da Allah ya tsara komi yana hannunsu ne su mushrikan nan? Fahum yaktubuna ma fihi, su dan haka suna rubuto abin da ke cikin su suna gani, shi yasa suke jayayya da kai. Wa yukhbiruna an-nasa bima fihi, suna iya ba mutane labari ga abin da ke can cikin lauhul mahfuz. Kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kan shi bai san gaibu ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Allah ya ce ya gaya wa mutane qul inni
لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce ka gaya musu ni kaina ban mallaki Ban iya mallaka ma kaina wani alheri da zan kawo ma kaina ko in tunkuɗe ma kaina wani sharri. Ban iya gano sharri ga yanan tahi in je in tare ma kaina shi. Ban iya gano ga alheri can ɓoye inda yake in je in tono shi. Kamar misali ya ce nan wurin akwai zinariya a gina a tono, da iliminsa shi manzo Allah bai yi, bai da shi. Sai ce walau kuntu a'lamul ghaiba, inda na kasance ina sanin abun da gaibu, abin da ke ɓoye wanda Allah bai min wahayin shi ba, lastakthartu min alkhair, ai da na yawaita maka na alheri, wa ma massani su, kuma da wani mugun abu bai same ni ba. A yaƙin Uhud da aka yi, mushrikai sun tona mishi rami, ya zo ya fada, bai sani ba. An gina mai rami aka rufe da wata kamar hakukuwa haka, ya biyo wurin ya fada, haƙorin shi na gaba suka zube. Inda ya san gaibu yana fadawa ramin nan? Allah ne kuma ya jarabce shi don ya rubuta mishi ladan wannan musiba din. Abubuwa da yawa sun faru. Lokacin da aka yi wa matar shi kazafi, wanda suratul Nur ta saukar da ayoyi, aka saukar da ayoyi masu yawa a cikin suratul Nur da a wanke ummu na Aisha, da aka ce an baro ta akan hanya har wani mutum Safwan ya zo ya ganta ya wuto da ita, sai aka munafikai suka zarge shi da cewa sun yi zina da shi da ita. An yi kwanaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaskiyar labarin nan ba, da yake Allah bai sauka mai da wahayi ba. Har ta kai ummu na Aisha ta bar gida ta koma gidansu saboda bakin ciki ya ishe ta. Sai da aka sauka mishi wayannan ayoyi da ke cikin suratul Nur, aka tabbatar mai da cewa ƙarya ne. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum.
الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wannan yayi. Allah ya ce wayannan da suka zo da ƙiran ƙarya suka jingina ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, usbatun minkum, wasu jama'a ne cikin ku. Kaga Allah ya kira shi al-ifk, ƙarya ne. To tun daga nan aka ci gaba da bayani. To don haka manzon Allah ya cin mata gida ya ce albishirinki Aisha, Allah ya wanke ki. Me yasa tun can farko bai faɗa mata ba? Saboda bai sani ba. To irin wayannan abubuwa sun sha faruwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka zo mushrikai wurin shi suka ce ba su alaramomi su je su karantar da mutanensu, wai ga mutane can sun musulunta gare su, ya ba su malamai alaramomi wanda ya karanta su je can su karantar da su addinin musulunci. Ya ɗibi alaramomi masu yawa ya ba su, suka je suka kashe su. Inda ya san za su kashe su yana ba su. To duk wannan misalai suna nan da yawa. Amma wani lokaci sai Allah ya sanar da shi wani abu na ɓoye, da wannan an sanar da shi ne. Saboda haka ba a cewa ya san gaibu, a'a, Allah ya sanar da shi. Don haka in ya sanar da shi yana sani, in bai sanar da shi bai sani ba. Allah ya sa mu dace. To shine Allah yake cewa to yanzu tun da har manzon Allah bai san gaibu ba, shi ma wahayi bai iya leƙo lauhul mahfuz, sai dai an ɗebo daga can an kawo mashi. To su kuma sun ƙi yarda da wahayin da aka kawo mashi. To su halan sun san abin da ke can, shi yasa suka je suka leƙo suka gano shi ba manzon Allah ba ne. Suna da wannan ilimin? Ba su da shi. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Saboda haka wannan tambaya tana ƙure su ne da nuna ba su da hujja. Manzon Allah shi ke da hujja, shi ake ma wahayi. Wanda ya bi shi ya bi gaskiya, wanda bai bi shi ba ya taɓe, ya yi hasara. Sai Allah ya tambaya ta gaba, am yuriduna kaida.
يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Yace am yuriduna kaida, koko suna nihin makirci ne gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin ka. Ma'ana makirci kawai suke son su yi ma addinin ka, su hana mutane ganewa, su hana mutane bin ka masu sauraron su. Sai ce fallazina kafaru, to wayanda suka kafirce ɗin nan, humul makiduna, su ne abin yi ma makirci, su ne za a rinjaye, su ne za a rinjaya. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Saboda haka sun shirya nasu dubara, Allah ya shirya musu tashi sai suka fada ciki. Ya shirya musu tashi, tashi ko ke rinjaya. Saboda haka duk wanda ke makirci ga addinin musulunci, insha Allah shi ke da mummunan ƙarshe. Musulunci zai rinjaya ko da makiya ba su so ba. Na'am.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما
Allah ya ce am lahum ilahun, shin koko suna da wani Allah ne gairullahi banda Allah, da ba su sauraron Allah da ya halice su? Akwai wani Allah da suke da shi banda shi? Ba su da shi. Suna da Allah da yake halitta, suna da Allah da ke ba da arziki, suna da Allah da ke bayarwa ko ya hana. Babu shi illa Allah na gaskiya. Don haka sai Allah ya tsalkake kanshi ya ce subhanallah, tsalki ya tabbata ga Allah ga a haɗa shi da wani, amma ya shirkun daga abin da suke haɗa shi da washi na gumaka da suke cewa su ma alloli ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Na'am.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Allah ya ce wa in yaro kisfan, idan sun ga wani babbaki minas sama'i daga sama, saƙiɗan zai faɗo. Da za su ga wani haɗari babba daga sama zai faɗo, zai faɗo musu na azaba. Ya ƙulu, sai gaji suna cewa sahabun, ai girgije ne, markum, abin har haɗawa. Da Allah zai shirya musu hadarin azaba kamar yadda ya shirya ma Samudawa lokacin da suka karyata annabin su Annabi Hud. Da Allah ya shirya musu hadarin azaba, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Da Samudawa suka ga Allah ya musu hadarin azaba da Allah da annabin Allah Annabi Hud ya gaya musu zai zo, sai suka ce ai ba azaba ba ce, haza aridun mumdiruna, girgije ne wanda zai sako mana ruwa. Kai kana cewa za a yi mana azaba, ga abu da iska mai daɗi. Ai ko da Allah ya gwabto musu da shi, sai gashi iska ne na bala'i ya halakar da su gaba ɗaya. To su ma Ƙuraishawa haka suke. Idan annabi ya gaya musu gaskiya, ya kira su, ba su yadda ba, ya gaya musu cewa akwai azaba, to da za a nuna musu azaban nan sai gaji suna su ma irin magana wa'ancan da suka gabace su, saboda wauta da rashin hankali. Sai Allah ya ce fazarhum.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Fazarhum, to ka hita batun su, ka bar su, ka ƙyale su, tunda ka gaya musu gaskiya, ka yi hikima, ka yi dukkan bayanin da ya kamata, ka yi lallashi, ba su yadda ba, ka ƙyale su hatta yulaqu, har a haɗa su, yawmahum allazi fihi yus'aqun, da wunin da suka kasance a cikinsa ake halakar da su, za a kashe su, za su halaka. Ka bari su haɗu da kai wurin yaƙi, za su ɗanɗana koɗarsu. An halarci yaƙi kuma Allah ya halakar da su. Ko kuma ka bar su ranan da ake halakar da su da azaba, yawmul qiyamati, ranar tashin alƙiyama, ya atihim fihi min al'azab ma yuzilu uqulahum, azaba za ta zo musu wadda za ta raba su da hankalinsu, ba su mutuwa kuma ba sa rayuwa. Allah shi kare mu. Na'am.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Allah ya ce yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an, ranar da makircin su bai musu maganin komi, bai amfanin su wanda suka yi a duniya. Duk sheri da kulle-kulle da makircin da suka yi a duniya, duniyan ma ta kare balle makircin nasu. Wala hum yunsarun, kuma su ba su kasance za a taimake su ba, ba su da taimakon Allah dan ba su shirya da shi ba, kuma gumakansu da su da su za a haɗa su cikin wuta gaba ɗaya. To saboda haka ranar tashin kiyama za su ga hasarar abin da suka aikata. Allah shi kare mu. Na'am.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa inna lillazina zalamu, kuma lalle ga waɗanda suka yi zalunci na kafirci suna da azaban azaba ta musamman da aka keɓance musu, duna zalika, banda wannan da ta gabata, wato azabar lahira kenan. Qala Ibn Zaid, Ibn Zaid ya ce masa'ibud dunya min al awja', wato suna haɗuwa da musibin duniya na cututtuka, wal asqam, da rashin lafiya, wal balaya, da musibu daban-daban, wa dhahabul amwal, da karewar dukiya, wal aulada, da 'ya'ya. Wa qala Ibn Abbas, shi ko dan Abbas ya ce huwa al qatlu, shine kisa da zai zo musu. Wa anhu, akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya fassara da cewa azabul qabr, azaban kabari. Allah ya ce walakin na aktharahum la ya'lamun, Sai dai mafi yawan su ba sa sanin abin da ke tahe, tunda ba su san gaibu ba, amma tana nan tahe gare su na wannan azaba da ta duniya da ta lahira. Allah shi kare mu. Wasbir.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah ya ce wa manzonsa wasbir li hukmi rabbi, kai haƙuri ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin Allah mahaliccinka. Abinda Allah ya ɗora maka na wannan ɗawainiyar manzanci, ka yi ta haƙuri, ka yi ta isar da saƙo, ka yi ta haƙuri da wautarsu, ka yi ta haƙuri da gangancinsu da izgilinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi haƙuri, ya gamu da matsaloli masu yawa, ya zauna da munafikai sun cutar da shi, ya zauna da kafirai sun cutar da shi, ya je yaƙi daban-daban da kansa, ya tura mutanensa, wasu an kashe su, wasu sun dawo, ya haɗu da azaba ta wannan maƙiya tun farkon da awarsa har an raba shi da garin shi. Wata rana ya yi sujada, aka ɗauko mahaifar raƙumi, raƙuma aka ɗora mishi yana cikin sujada mai wari. Duk wannan ya yi haƙuri. Ya zo kuma a yaƙin Uhudu ya ga azaba iri-iri, hatta kalminsa ya cika da jini sallallahu alaihi wasallam. Duka Allah yake ce masa ya yi haƙuri da dukkan wayannan ɗawainiya. Ya ce wani wuri aka ce ba a komi da su, har sai da ta kai suna cin kunnuwan itace na daji saboda bala'in yunwa, wajen shekara 3, ba wai wata 3 ba. An keɓance su sun shige yankin Abu Ɗalib. Saboda haka duka ya yi haƙuri har Allah ya ba shi nasara. Don haka an ce ya yi haƙuri kuma ya yi haƙuri. To dukkan wanda ke son ya yada addinin musulunci, to shi ma sai ya yi haƙuri. Duk mai son ya kira mutane zuwa ga alheri sai ya yi haƙuri, domin za ka iya gamuwa da kowane matsala. Za a yi maka rowa, ko a hana ka aiki, ko a hana ka aure, ko a yi maka za. Amma walillahi alhamdu, duk wannan gwagwarmaya mun ganta, Allah kuma ya kawo mana sauƙi yanzu. Yanzu mai da'awa ya samu daraja, walillahi alhamdu wal minna. Muna fatan Allah ya ƙara mana daraja a cikin aikin da'awa. Allah ya ce fa innaka bi a'yunina, kai ta haƙuri manzon Allah, kana a gaban idonmu, kana cikin kulawanmu, bi mar'a minna wa tahta kala'atina, kana a inda muke ganinka kuma kana ƙarƙashin kulanmu. To yana ƙarƙashin kula Allah kuma ya samu wannan matsaloli domin me? Domin Allah na da wani sakamako da yake son ya bashi. Sakamakon na da alaƙa da wannan wahalhalun da haƙurin da zai yi. Don haka inda akwai wanda za a ɗauke ma wahala wurin da'awa, da shi ya kamata a yi me? A ɗauke mashi. Don haka duk da haka ya gamu da damuwa a cikin jama'arsa kahin ya samu nasara. Amma Allah ya taimake shi, bai bar duniya ba sai da ya ci nasara. Sai da ta kai manzo sallallahu alaihi wasallam yana ware abincin shekara na gidan shi, ya aje ma iyalin shi abincin shekara gaba ɗaya. Amma can farko akwai sadda ake wata 3 ba a yi sanwa ba, ba a yi dahuwa abinci ba. Saboda haka shi ma ya kai ga cin nasara da ɗaukaka a cikin addininsa. Bayan shi sahabbai sun ci gaba da yada addini, su ma har sun zama masu mulki a cikin duniya, sun samu duniya, sun samu lahira. Don haka duk wanda ya riƙe gaskiya zai ga wahala farko, amma ƙarshe zai zo ya zama abin ƙauna ga mutanen kirki. Allah shi ƙara mana daraja a cikin addinin musulunci. Allah ya ce ka yi haƙuri, kana a cikin kulawanmu. Bayan haka wasabbih bihamdi rabbik, ka yi tasbihi tare da gode ma Allah, ka yi cewa subhanallah walhamdulillah. In kana cikin wahala ka yi ta tasbihi, in kana cikin ni'ima ka yi ta tasbihi. Yana maganin wahala kuma yana sa ya zama kayi godiya in kana cikin ni'ima. In kana cikin wahala ne kana tasbihi, zaka samu mafita. In kana cikin ni'ima ne kana tasbihi, zai zama godiya ga Allah. Saboda kowane hali kake kai ta tasbihi. Wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi tare da gode ma Allah. Allah ya ce hina taqum, lokacin da kake tashi. To kake tashi daga me? Wayansu malamai suka ce kake tashi min ila salati, lokacin da ka tashi zuwa sallah ka yi tasbihi. Malaman suka ce wato du'a'ul istiftahi kenan, addu'an buɗe sallah, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Tana cikin addu'o'in da ake buɗe sallah da ita.
Kahin mutum ya fara karatun Fatiha, bayan ya kabbar harama, zai yi tasbihi da gode ma Allah. Wayansu malamai suka ce shi ake nufi. Wannan azkar na buɗe sallah suna nan cikin Hisnul Muslim kala-kala, ka samu wanda zaka haddace ko duka, wata ran ka yi wannan, wata ran ka yi wannan, sai ya zan kayi aiki da abinda aka ce manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mafi gajarta: subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gairuk, wadda kana da iya haddace ta, iyalinka su haddace su riƙa yi. Wayan suka ce hina taqumu ɗin nan, lokacin da kake tashi minan nau, daga bacci. Idan mutum ya tashi bacci, nan ma ana son ya yi ma Allah tasbihi. Daga cikin wayanda suka zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wanda duk ya tashi da daddare, yana falkawa ya tashi da daddare, sai kahin ya je ya yi sallah, in mai yin sallah ne, ko zai je ya kewaya ne, in zai kewaya ne, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sai ya ce kuma rabbi gifirli. Idan yayi haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yayi addu'a, Allah zai karɓa addu'a shi. Idan mutum ya tashi da daddare, wannan azkar wanda aka iya yi ne: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan aida ma an san shi. Sannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. To wannan shine zaka yi. Kaga ciki akwai subhanallahi walhamdulillahi, shine wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, ya'ni minan nawm. To sai ka ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mani, Allah zai gafarta maka. In ka ce kuma in ka daga hannu ka yi addu'a kuma, Allah zai karɓa addu'anka. To kun ga yanzu lokaci ne da za mu shiga na goman ƙarshe ko? Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Duk sadda aka tashi za a je tahajjud, kahin ka je tahajjud din, da ka falka bacci sai ka yi wannan addu'a. Kuma ka roƙi Allah tun baka je sallah ba ka samu wata garaɓasa, ka samu ladan wannan kalimatul ikhlas, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lada gare ta ita ma. Kayi tasbihi, kayi hamdala, kayi hailala, kayi hauƙala, duk cikin wannan. Sannan ka roƙi gafara, Allah kuma ya gafarta maka. Sannan kuma ka yi addu'a kuma Allah ya karɓa addu'a ka. In qala rabbi ghfirli aw da'a istujiba du'a'uhu, wa in qama fa salla qubilat salatuhu. Manzo Allah ya ce in kuma mutum ya tashi ya je sallah kuma za a karɓi sallar shi. To kun ga wannan lokaci ya dace da wannan, da ka falka za ka je tahajjud. Ina fatan duk kowa na zuwa tahajjud sai wanda ke da lalura, da mazanmu da matanmu. To idan mutum ya je kuma ya sallah, a karɓi sallar shi, saboda wannan zikirin da kai kahin ka je masallacin. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Wayansu malamai suka ce hina taqum wa sabbih bihamdi rabbika hina taqum, aka ce hina taqumu min al majlis, min kulli majlis, lokacin da ka tashi daga kowane majalisi, wurin zaman kasuwancin ka ne, kai kasuwanci ka gama za ka wuce, sai ka yi tasbihi da hamdala. Ko a'a, wurin karatu ne irin haka, an zo tafsir an gama za a tashi, kaka tashi sai ka yi wannan tasbihi da hamdala. Ko a'a, hira ce kuka yi, kun ci abinci ne kun gama za ku tashi, ku yi wannan tasbihi da hamdala. Duk wani zama da aka yi, ko ɗaura aure aka yi aka gama za a tashi, kada ka tashi sai ka yi wannan tasbihi. Fasabbih bihamdi rabbika hina taqum, yani hina taqum min kulli majlisin. To wannan ma hadisi ya zo da abin da za a faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya zauna a wani wuri, ko da ya samu kurakurai ga maganar da yake yi, ko mai wa'azi ne ya gama, sai ya ce subhanakallahumma, subhanakallahumma ko wa bihamdika. Haka ne ko? Da kafaratul majlis nake son yi. Yawa, sai mutum ya karanta kafaratul majlis, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli, sai mutum ya yi kafaratul majlis. To idan ya karanta ta, manzo Allah ya ce duk kurakuran da ya samu Allah zai yi mi? Allah zai yahe mashi. To.
To saboda haka wannan ma wasu malamai suka ce shi ake nufi a wannan wuri, wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, wato min nawmika, min firashika, da ka tashi daga bacci. Wa qala Mujahid min kulli majlisin. Mujahid ya ce a kowane majalisi ka tashi ka karanta wannan zikiri din. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ce wa minal layl.
ومن الليل فسبحه إدبار النجوم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minal layli, kuma da daddare, fasabbihu, kai ma Allah tasbihi. Sai ya ce wa minal layli, ba kullun laili ba kenan. Min aka ce tab'idiyya ce, daga cikin dare, lokutan dare. Fasabbihu, kai ma Allah tasbihi, ma'ana ka tashi kai sallah da daddare. An fahimta ko? Mutum ya tashi da yayi sallah da daddare, qiyamul laili kenan ko tahajjud. Domin an riga an yi bacci aka taso, ta zama tahajjud. In ko kafin a kwanta ne, ta zama matsayin kawai qiyamul laili din. In cikin Ramadana ne, a ce mata qiyamul Ramadan, wadda muke ce ma alkareji ko kuma ana ce mata tarawih idan ana hutawa tsakanin sallama da ci gaban sallah din. Kowane suna tana samun shi daidai da wani abu da ya dace. Ana ce mata qiyamul laili saboda ana yin ta cikin dare. Wannan suna ya shafe ta ko cikin azumi ko ba azumi ba. Ana ce mata tahajjud saboda mi? An yi bacci an taso, kamar da za mu ci gaba da yi daga gobe insha Allah. Kaga mahi yawa sai sun yi bacci sun taso suke zuwa su yi ta, to shi yasa za a ce mata tahajjud. Ana ce mata qiyamu Ramadan idan cikin Ramadan ne ake yin ta. To saboda haka ana ce mata kuma tarawih idan ana hutawa, in an sallame a huta kafin a ci gaba. Wannan shi ya fi kyau. Kuma ko sallar tarawih ana so a riƙa hutawa kamin a ci gaba. Idan ba a hutawa to ba ta zama tarawih ba, ma'ana ba ta ɗauki wannan sunan ba, amma ta ɗauki wannan ladan insha Allah. Ba dole ne a tsaya hutawan ba, don wasu suna da uzuri da suke son su je su yi wani hidima, kamar yanzu mu da muke son mu zo mu yi tafsir. Kila in aka ce a ja dogon karatu kuma a riƙa tsaya ana hutawa, to sai dai kuma kila tafsiri ya zan babu na dare kenan. To saboda haka, amma dai wannan sallan dare ita ake nufi a nan, yadda malamai suka ce wa minal laili fasabbihu, da daddare kuma ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi, ma'ana ka tashi ka yi sallah da daddare. To malamai suka ce shine tunda Allah ya ce wa minal laili, ya nuna ba dukkan daren za ka kwana sallah ba. Don haka manzo Allah baya kwana sallan dare, sai dai cikin 10 nan na ƙarshe. Su kan wayannan 10 na ƙarshe manzo Allah tarewa yake masallaci gaba ɗaya ta ibada, dukkan daren yake ibada cikin shi. Saboda haka shi kan daren 10, cikin dararen 10 ana so ka, in kana iyawa ma ka kwana ibada ɗin, wannan babu laihi. Amma in ba su ba, to ba a yadda ka ce ka yi ta bacci cikin dare, ka yi ta sallah cikin dare baka bacci ba. Da akwai sahabin da ya ɗauki wannan mataki, manzo Allah ya mishi faɗa ya ce ya bari, ai iyalin kana da haƙƙi gare ka, rayuwarka ma tana da haƙƙi gare ka, idanunka ma suna da haƙƙi gare ka, ka ba kowa haƙƙin shi, jikinka ma na da haƙƙi, yana son shi ma a huta. Allah ya sa mu dace. Wa min al-layli fasabbihu, sai ce wa idbaran nujum, da kuma bayan tauraru, wato bayan tauraru sun juya, sun juya da haskensu ko sun juya da jikunkunansu. Aka ce idan bayan abin nan asuba ne, menene ke juyawa nasu? Kaga haskensu yake juyawa. Idan kun bayan kahin magariba ne, jikin nasu ke juyawa, tunda dama ba ka ganin haskensu, jikunkunansu zawati ɗin kenan nasu ke juyawa. To don haka sai wasu malamai suka ce to don haka in ana nufin da asuba ne shine idbarin nujum, to ana nufin me kenan? Bayan tauraro sun juya da asuba kenan, sai ka yi rakatan alfajar. Su ne ake nufin ka yi tasbihi a wurin, ma'ana shine sallar rakatan alfajar. Ga yanan malam yake cewa anan qala Anas, Anas dan Malik ya ce ya'ani raka'atay alfajar, yana nufin raka'atan alfajar, wannan raka'a guda biyu da ake kahin ayi sallah asuba, bayan alfijir ya keto an kira sallah.
Ka zo masallaci kafin liman ya zo, sai ka yi raka'an nan guda biyu. In ma liman ne zai yi su daga gida kafin ya zo masallaci, to wayannan raka'a guda biyu sun shiga cikin wannan wa idbaran nujum, saboda falalansu da darajarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'in nan guda biyu na alfijir sun fi duniya da abin da ke cikin su. Saboda haka a kiyaye su sosai, kada mutum ya yadda ya yi wasa da su. Wanda wannan hadisi ne ingantacce, rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To wannan shine ƙarshen suratu At-Tur. Wannan sura mun samu fa'idoji masu yawa a cikinta na aƙida da tabbatar da tashin kiyama da tabbatar da gaskiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, da kuma ƙure masu musun wahayi ko musun tashin kiyama, an ƙure hujjojinsu. Sura kuma kamar yadda ta fara da wannan maudu'i da shine ta ƙare. Ta ƙare da waɗur, ta fara da waɗur wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu'. Sai ce inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi'. To shine abin da Allah subhanahu wataala yake ce musu, wa inna lillazina zalamu azaban duna zalik. Suna da azaba wato hawan hawa, akwai ta kabari, akwai ta ranar tashin kiyama. Kaga ita ce wadda take mai aukuwa din. Sannan kuma ta ambaci wannan albaitul ma'mur wanda mala'iku ke yawan tasbihi da dawafi ga Allah ga wannan daki. Kuma shine na aka ce mu ma mu zanka masu yawan ibada, wa min al-layli fasabbihu wa idbaran nujum. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Wannan shine ƙarshen sura, sai suratul Najm. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Yayi. A waccan kafaratul majlis da nake so tunawa, subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ta lalabuwa ku kawo mai ita. Sai waccan ta buɗe sallah ta tsaya mana a wurin. To saboda haka ita ce kafaratul majlis. To ana iya tsayawa nan saboda akwai bayanai da za mu yi insha Allah. Da fatan in Allah ya kai mu gobe sai mu shiga suratul Najm ba.
Malam da rama da alkhairi. A 'yan uwa jama'a musulmi, kamar yadda muka sani cewa mun wayi gari yau 19 ga watan Ramadan. Wa'annan kwanaki guda 10 da insha Allah za mu shiga kwanaki ne masu ƙololuwa wa falala wa daraja wa alkhairi, musamman wannan dare da ake fata abin nan a yi dace da shi. Ɗazu malam ya yi hira da kusan zance 'yan jarida kan magana wannan falala. To wannan kafa muka ga haɗuwar mu a nan, bayanan da malam ya yi ɗazu kashi biyu. Bari mu fara da guda, sannan gobe kuma a iya da guda insha Allah. Shine falala wa'annan kwanaki guda 10 da ke a gabanmu daga gobe. Ɗazu a Sabana malam na bayanin cewa yini na gobe, to daren shine na 21. Kun ga da an sha ruwa kenan an shiga wa'annan kwanaki guda 10. A wannan gaba ne muke fatan mu ji daga malam abin da zai ƙara fa'idantar da mu ga wa'annan kwanaki insha Allah.
Maganar marayu ba za ka ɗan
Na'am, a game da hidiman marayu, ɗazu insha Allah kwamitin marayu ya fara sadar da abin da ya samu ga marayu kan aikin da za a yi insha Allah. Sannu a hankali aiki zai ci gaba da gudana ga yadda za mu gabatar da bayanai insha Allah a nan headquarter. Sannan daidai wannan gaba akwai wani bawan Allah wanda ya ba da gudunmuwar kuɗi 20,000 Daga cikin wannan kuɗi ne aka ba wa'annan marayu da aka fara ba su 10, 1,000 su yi ɗinki. Allah shiga ta malam.
Masha Allah, Allah ya saka mai da alkhairi.
Sannan wani bawan Allah kuma ya ba da gudunmuwar kuɗi 10,000.
Allahu akbar, Allah ya biya su.
Sannan wani bawan Allah kuma, Farfesa AG Mika'il, ya ba da atamfa ɗaya da kuma yadi da zai tufatar da marayu biyu, wato da namiji da mace.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan akwai ɗaiɗaiku wanda suka ba da gudunmuwa ga zagayawa da 'yan agaji ke yi.
To Allah ya biya su, ya saka ma kowa da alkhairi.
To malam, sa gaba.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda muka sani, yau wannan wuni da ya ƙare shine na 19. Daga 19 ba wata sha da za ta biyo ko? Sai gobe a ce 20. To wannan dare da muke ciki yanzu shine dare na 20, domin kowane dare na gobe ne, gobe mai zuwa. Shi yasa wani lokaci wurin muƙaddima kuna jin na ce daren kaza. Kamar yanzu sai mu ce daren me? Daren Alhamis. Gobe Alhamis mu ce daren Juma'a. Saboda haka yanzu wunin 19 ya wuce, amma shi dare na 20 ne. Shi yasa tun da aka ce an ga wata da yamma ɗin nan, to wannan daren da ke zuwa shine na ɗaya ga Ramadan. Tun daga nan ya kamata mu yi fara tarawih, ba sai gobe mun ɗauki azumi mun sha ruwa ba. Ko Saudiya in ka kamo su lokacin zaka ji sun fara tarawih a wannan daren. To saboda haka ana lissafi, haka ake lissafi. To gobe in Allah ya kai mu Alhamis ko gobe Alhamis wuni na 20, to daren da ke tahi gobe shi ko na 21 ne. Don haka kenan an shiga daren goman, an shiga dare na farko cikin goman ƙarshe da za a shiga insha Allah. To wayannan goma na ƙarshe suna da buƙatar mu yi musu shiri na musamman, mu yi koyi da annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce kamar ya kasance kamar yadda Ummu na Aisha ta ruwaito, yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Manzo Allah yana ƙoƙari cikin wayannan goman ƙarshe, ƙoƙarin da baya yi a baya. Ko bayan yana ƙoƙari, amma ƙarawa yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine abin koyin mu, wanda ma an yahe mashi, an tanadin mishi aljanna ta koli, amma yana na yana ta ƙara zubi, zubin adashe na shirin shiga wannan inda aka bashi. Ba haka kawai aka bashi ba, sai da aka ɗanɗana mishi abubuwa. Yakan yi tsaye yana sallah har ƙafafun shi su kumbure. Ummu na Aisha ta tausaya mashi, ta ce, ba wai an gafarta maka ba ya manzo Allah? Ya ce, afala akunu abdan shakura? In an yahe min, bai kamata in zan bawa mai godiya ga Allah ba? Godiya ce nake yi akan abin da Allah ya bani. To jama'a, ni da kaifa da ke da ba mu san matsayin mu ba, fata muke yi, muna cikin tsoro. Mu ya kamata mu ƙara dagewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman nan na ƙarshe suka zo, tarewa yake masallaci gaba ɗaya, ya shige itikafi kowane Ramadan. Dukkan Ramadan goman ƙarshe manzo Allah itikafi yake yi. To kai da ni ila ba mu iya lokaci, ila ba mu da lokaci da za mu tare. Wasu kan alhamdulillah, ka je masallatan Juma'a za ka ga bayan Allah sun shige itikafi, Allah ya ba su wannan sa'a. Wanda ke da dama ya shiga, wanda bai da dama to akwai abin da za ka iya yi kai ma. Ka dage ka yi ta sallah cikin wannan dare, ka hito gashi ana yi wurare daban-daban. Daga gobe insha Allah za a fara. Ka zo kai ma a yi da kai, ki shiga ke ma in mijinki ya baki izini ki je a yi da ke. Kuma ana iya ware mata nasu wuri daban a basu limami, kamar yadda aka yi zamanin Khalifa Umar dan Khattab, Amirul Muminin. Ya naɗa wa mata limamin su daban, ya naɗa wa maza limamin su daban, suka ci gaba da yin sallah. Saboda haka ana iya yin haka nan. Kuma ana iya zuwa masallaci ɗaya, ga ɓangaren mata, ga ɓangaren maza. Mata suna can bayan maza, maza na nan gaba da su. Sai a ɗauki matakin da za a hana cakuɗaɗɗeniya, a ɗauki matakin kowa da makewayin da zai kewaya. To duk wannan ana iya yi, saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana haɗuwa maza da mata ana sallah, amma mata suna bayan maza. Kowanne ya halatta. Sannan kuma mu ƙara ƙoƙari da addu'a a cikin wayannan darare, mu ga cewa muna roƙon Allah subhanahu wataala gafarar zunubanmu, don zunubai sun yi mana yawa, kuma ga bala'i ya mana yawa.
Sai mu roƙi Allah gafara, mu roƙe shi kuma da yaye mana wannan musibu da muke ciki da matsalolin da muke cikinsu. Wadda ke son miji ta dage ta yi ibada, ta roƙi Allah ya bata miji na ƙwarai. Wanda ke son aure ya dage ya yi ibada, ya roƙi Allah ya bashi mata ta ƙwarai. Duk wanda ya samu mata ƙwarai ya gode ma Allah, ya ci nasara, ya samu ribar duniya, ya ma samu rabin addinin shi. Manzo Allah ya ce ya nemi mi? Ya nemi sauran rabi kawai. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari ya ga cewa ya nemi lailatul qadar a cikin wannan dare din, a cikin wannan kwanaki guda 10 na ƙarshe. Duk da malam ya ce sai gobe go, to za mu bar batun lailatul qadar insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗauke shi da nashi bayanai. Muna fatan Allah shi ba mu ikon cin ribar wayannan kwanaki 10 na ƙarshe. Allah kuma ya karɓa ibadojinmu, kuma kada a mance da roƙon mu ƴan uwa, wato duk waɗanda ke cikin kunci Allah shi yaye musu, duk matsalolin talauci da fatara duk a nemi fatan Allah shi yaye muna. Damana da ke tahi mu roƙi Allah ya kawo mana ruwa da damana mai albarka. Barakallahu li wa lakum wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.